Dan Allah dan taimaka min da jakan nan mana.
Aka kurin an ce miki taimako na fito, ni ma na mai duka nake nema ba na bawa ba. Irin ku ne masu zuwa sa wani abun ma wa cuci mutane. Kawai sai in zo in ɗaukan miki. Dan Allah ki ka da Allah.
Yawwa, dan Allah dan taimaka min da jakan nan mana.
Are you okay? Kin san waye ni? Take your time.
‘Yan mata, da Allah dan taimaka min da jakan nan mana.
Jaka kuma?
Da Allah sannu.
Baiwar Allah, barka ne, ya himma, ya ƙwazo. Masha Allah.
Da Allah dan taimaka min da jakan nan mana.
To in Allah ya yarda. Bismillah, tashar kuka za ki je ko Rima asibiti?
Dan tsaya mu gama.
To. Ai da kin bari kuma an kai miki. Baiwar Allah. Allah mai hukunci. A'a, ai ko dan wannan ranar ma don akwai gajiya. Wallahi.
Malam, ga wannan.
To. Na nan me wannan?
Ka riƙe, na nemi taimako da yawa mutane sun wuce ni.
Na wani? Na wannan baiwar Allah? Kai. Allah mai hukunci, to bari mu ji.
A'a, ba shi kawai, ba shi ka je.
To wannan ai ni kika taimaka ai. A'a. Wato yasa da to godiya nake. Allah saka, Allah buɗe, Allah yalwata. A'a. Yasa din da kaga mutum kakare na yi. A ce kai taimako ka ce ba za ka yi ba. Wallahi a wannan zamanin ba wannan zamanin.
Lafiya ne wai kake ta kai da kawowa a nan wajen ne? Wai me yake faruwa ne haka?
A ba lafiya ba wallahi, jakar taki nake so in taimaka miki. Na ga kina buƙatar taimako ne.
Na nemi taimakon ka?
Algata malam, barka da yamma. Muna lafiya?
Alhamdulillah.
Madalla.
Masha Allah.
Wajen wani ka zo ne?
Ah, wajen ka na zo.
Lafiya ko?
A lafiya lau. Wato abinda na zo in shaida ma shine duk wani shirye-shiryenka, duk waɗansu abubuwan da kake ganin za ka yi da na gyarawa ko na haɗawa, to ka faɗa. Gobe in Allah ya yarda za ka mutu. Ƙwarai ko gobe ne ranar mutuwa kan Allah kai mu. Bal la ta taraddad. Gobe iwar haka na zaton an shiga gaba. Saboda haka abin da yake tsakaninka ko tsakaninka da Allah ko da bayansa dai a gyara. Dan har hada abin da za a haɗa, amma dai gobe iwar haka an shiga. To salamu alaikum.
Ya haƙuri, na ɗan ga malami na ne, to kuma kawai dai kinga ba magana daɗewa bace ba. Ni yanzu ma ki haƙuri wallahi, inda za mu je ba fa zan iya zuwa ba.
Hanya ba za ka iya zuwa ba.
Ya haƙuri, kamawa ta yi. Kin san komai sai ta kama.
Ka je ka ɗauko ni daga gida ka kawo ni nan kuma ka ce min ba za ka iya zuwa ba?
Kin ga mashin ɗin nan a halin nake ciki yanzu ni kaina ba zan iya jan shi ba, sai dai in tura shi.
Ya ban san irin wannan rayuwar wallahi. Ba na jin daɗin irin wannan. Sai ka maida ni inda ka ɗauko.
Ga wannan, hau, nemi mai taya uku ya mere. Ina cikin wani yanayi ina gaya miki.
A?
Karɓi mana. Kada ba ki san abin da yake faruwa ba.
Wallahi ban ji daɗin wannan rayuwar ba ni wallahi ban san wannan rayuwar.
Ni ma abin da na ji ban ji daɗin sa ba. Ni ma abin da na ji ban ji daɗin sa ba. Ki gode wa Allah ma ke da ba abin da na ji kika ji ba.
To ba za ka maida ni ba kuma ka wani bani. Assalamu alaikum.
Ya alaiki salam wa rahmatullah.
Ina wuni ma?
Lafiya lau. Kuna lafiya? Adalla.
Wani kake nema a kira maka?
A'a, wurin ki na zo.
Wajena?
Kwarai. Zuwa ne in shaida miki a ko da ɗan wani sauran shirye-shiryen da zaki yi ki yi. Idan Allah ya kai mu gobe zaki mu. Kwarai kuwa, gobe ne ranar ajalinki, goben Allah da iwar haka. Sai a ɗan gyare-gyare ko ta biyayya ta uwa ko ta uba ko ta miji ko ta dangi. Yawwa. Ko ma abin da yake tsakaninki da Allah. In an samu sai a gyara, amma dai goben Allah da iwar haka kina kabari.
Wai menene ke damun Ladi? Kwana biyu ta canza gaba ɗaya kamar ba ita ba, lissafi na gaba ɗaya ya kwance. Wai me ke faruwa da ita? Tana min wani magana gaba ɗaya na kasa gane kan maganar. Kuma gashi ta canza min, ban san me ke faruwa ba.
Wannan dogon labari ne akan abin da yake damun Ladi. Kuma zancen ya fi ƙarfin kunnenki.
Ya fi ƙarfin jin kunne na, mama.
Tabbas ya fi ƙarfin jinki. Ki bar zancen nan, ki je gida. Na gode da kula da kika nuna wa Ladidi. Allah ya saka miki da alkhairi. Ki je gida, Allah ya tsare. Na gode da kulawar da kika ba ma Ladi. Na gode. Allah ya miki alkhairi. Tun da mijina ya rasu, ‘yan uwansa ba mai taimaka min. ‘Yan uwana ba su da ƙarfi. Haka nake rayuwa cikin ƙunci. Wannan ta sa dole na tashi. Na je na nemi abun yi. Aiki nake a wani gida. Mai gidan nan ya ƙwallafa ransa a kaina. Sai ya yi lalata. Malam, dole na bar aikin nan. Na dawo gida na zauna. Malam, ƴata duk Irin tarbiyyar da na bata. Yau na samu matsala da ta zama mazinaciya. Ta ci da ni da kuɗin zina. Ta shayar da ni. Malam, ta tufatar da ni. Gashi gobe za ta mutu. Ga ciki a jikinta. Malam, yaya zan yi?
To, farko dai ya zama wajibi in fito miki ƙarara in gaya miki abin da na fahimta. Idan duk ba kowa a danginki sun ƙare, ba kowa a dangin mijinki sun ƙare, ba ki da ubangiji ne? Da rayuwar danginki da rayuwar mijinki da dangin mijin naki gaba ɗaya tana hannun wa. To cewa ya da ke ba zai taimake ki ba? Ɗaya kenan. Na biyu kuma, shi wancan mai gidan da yake ya ja ki ki masa aiki a gida kuma ya nemi fasadi, kika ce kaza kika ai fuska ya ɗauke ki ma'aikaciyar gida, to don dalili zai dinga ganin ki? In kuma zai ganki, wace irin sifa ce a jikinki? Shin zai ganki ne irin kwalliyar da matansa suke haka kike yi? Ko ku a'a, kawai ɗaukan kanki kike a gidan wani kike aiki, ki zage kawai, ki cire kayan ki kawai da ke sai kayan aiki, ki dinga aiki yana girma kina kallon sa. Wannan kawai wani abu ne na ba a ba da goron gayyatar fitina shaidani. Abu na gaba, kin ce yarki ta zama mazinaciya. Zancen nan ba haka yake ba. Kin mai da yarki ta zama mazinaciya shine magana ta gaskiya. Sai ki gaya mun, a kasuwannin garin nan kaf, a wace kasuwar rumfar yarki take? Ki ce babu. Amma ta fita ta dawo, ta fita ta dawo, ta dawo da wasu abubuwa, ta kawo abinci, ta canja riga, ta yi waye, ta yi miki riga ma har kina cewa kin ta tufatar da ke, ta yi waye, ta yi waye. Ki gaya min a ina take neman kuɗin da take irin wannan? Ko ta gaya miki an ɗauke ta aikin gwamnati ko an ɗauke ta aiki a wani kamfani?
Haka muka wanzu ni da su. Suna ta bibiya ta za su kashe ni, ni kuma ban san me na yi musu ba. Haka muka dinga walankeluwa da su. Sun bazama jeji suna nema, amma Allah bai ba su ikon ganina ba.
A wani hali ake ciki ne?
Yallaɓai, har yanzu ba mu ganta ba fa.
What? Ba na son zancen banza fa.
Eh? Eh?
Eh.
Maka bayani ba daban Allah ya kiyaye ba da sai sun gani. Kwatsam sai wani abu ya faru wanda kai da ka gan shi ka san ba dabara ba ne ba kowa ya kawo hakan. Ikon Allah ne kawai.
Ya ake ciki ne? Kun kammala?
Ranka ya daɗe, mun yi nasarar kama ta.
To alhamdulillah. Ku kawo mana ita, ku kawo ta gidan gona.
Amma
ba na son jin wani zance sabanin abin da kuka gaya min.
Ta kubuce ne. Amma kuma ba mu san inda te ba.
Lallai kuma muddin ba ku kawo ta ba, to ku sani ranku ya kusa kubuce muku. Abin da nake nufi, ku sani a bakin ranku ne gaba ɗayanku.
Eh, ba mutum ba.
Gashi nan ka kawo mana bakar kasuwa, nema mu ma ake a ga bayanmu.
Na daɗe da daina yin aikin kasuwa, amma zarto ka jawo mana. Ware mi shahada kanmu da kanmu.
Haka ne ka faɗa. Hai! Ina aka je kuma?
Neman yarinyar zan tafi.
To a nan zaka same ta?
Bayan ka sa zan ta raina, ka ja mana masifa.
A nan kuma ka neme ta a kwararo. Da Allah ka rubuce mu. Ga inda za mu nausa nan ka zo ka tsaya mana Allah.
Ni ta ba za su sake ni koma gun iyali na ba, wallahi sai an masifa da ni.
To da wai janyo ka ba neman kuɗi kake ba?
Wannan kwantaragin.
Ba neman kuɗi kake yi ba?
Ina kaci, ina kaci.
Wannan gayan fa gaskiya ina ganin za mu raba hanya yanzu da shi.
Ba a mai haka a gabana, zan yi bungakka wallahi.
Da aka kika tsira daga hannunsu?
Wannan abin ne ya faru.
Tafin hannu, tafin hannu, tafin hannu.
Kin san ba za su iya ba? Kika sa na ɗauki aiki na ba su?
Yallaɓai, ka yi haƙuri.
To bari in gaya miki. Ki gaya musu. Muddin ba su kama yarinyar nan ba, to a bakin ransu.
Shikenan yallaɓai, in Allah ya yarda.
Ba zan taɓa lamunta ba.
Tafin hannu, tafin hannu.
Hello, ranke daɗe.
Hello?
Ranke daɗe.
To ku sani in faɗa muku. Muddin ba ku kawo yarinyar nan ba, rayuwarmu tana cikin hatsari. Ko ku kawo ta ko kar ku kawo ta, muna cikin matsala. Ku sani fa.
Ranke daɗe, muna iya bakin ƙoƙarinmu. Yanzu ma haka na baza yara cikin jeji.
Wannan ya rage naku, dabara ta rage da mai shiga rijiya.
Eh?
Tafin hannu, tafin hannu, tafin hannu, tafin hannu, tafin hannu.
Tafin hannu. Tafin hannu. Tafin hannu. Tafin hannu. Tafin hannu.
Kai! Wannan yarinya ina ta shiga ne?
Ai ko gudo muka biyo ya cancanta mun cin mas, ballantana halittar mace.
Ni ma dai abun ya ban mamaki. Ina ta ne? Wallahi sai kun zo mun je mun nemo ta.
Mawai jan wuya,